Da akwai sana'ar da ake ganin ka yi su ma ba za ka samu kuɗi ba, saboda yadda ake kallon abin a al'ummar da kuma yadda ƙasar take. So amma yanzu kaga ake ganin da wani suka wani karatu su kaɗai ne suke son zama mutane. So yanzu abin ya zo yana canja, sai aka gane yanzu duniya abin da tafi buƙata shine kwarewarka, me za ka iya da hannunka.
To Malam Ismail, saboda yanayin lokaci, yanzu a cikin daƙiƙa ɗaya ka kalli kyamara ka isar da wani saƙo ga 'yan Najeriya wanda kake ganin cewa wato in muka bi za mu samu ci gaba a ƙasar mu Najeriya, kuma za mu samu sauƙin waɗannan matsaloli da muke wato fuskanta a cikin unguwanninmu.
To ni saƙona ga dukkan al'ummar ƙasa ta Najeriya shine ya kamata mu canje da muke kallon Najeriya baki ɗaya. Saboda mafi akasarin matsalolin da ake faɗa mana an gina mana su ne, ba matsaloli ba ne. Mu kalli waɗannan matsalolin a matsayin damammaki. Waɗanda suke faɗa mana wannan matsalolin su ne suke shigowa ƙasar mu, suna amfani da waɗannan damammaki suna samun arziki a cikin ƙasar mu. Kuma kullum suna gaya mana waɗannan abubuwan matsaloli ne. So gaskiya mu canje da muke tunani muke kallon waɗannan matsaloli. In muka canja, insha Allah ƙasar nan za ta wuce da muke tunani ta.
To Malam Ismail, muna godiya ƙwarai. To da fatan wani lokaci ina da za mu sake gayyato ka domin mu tattauna a kan wasu wani daga cikin wato matsalolin da muke fuskanta. Matsalolin suna da yawa, ba iya gama tattaunawa.